بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى في باب جامع الصلاة، أليس كذلك؟ قال: وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه، أليس كذلك؟ أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. An karbo daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: muru Aba Bakrin falyusalli bin nas. Ku ce ma Abubakar ya yi ma mutane limanci ayi sallah. Faqalat Aisha, sai na Aisha ‘yar Abubakar kuma uwarsa, sai ta kada baki ta ce: inna Aba Bakrin ya Rasulallah idza qama fi maqamika lam yusmi'in nasa min albuka'a. Sai ta ce inna Ababakrin, tabbas ta tabbatar da cewa in Abubakar ya tsaya gaba zai yi limanci inda manzon Allah yake tsayawa, mutane ba za su ji abin da yake ba saboda kuka da zai ta yi wajen ya fi karfinsa, ya masa nauyi da yawa kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Famur Umara falyusalli linnas. Saboda haka ya manzon Allah, ka ce ma Umar ya yi ma mutane sallah, ka umurci Umar, ka ce ka sa Sayyidina Umar ya yi ma mutane sallah. Qala, sai manzon Allah ya ce: muru Aba Bakrin falyusalli linnas. Ku ce ma Abubakar ya yi ma mutane sallah. Umurni na nawa kenan? Qalat Aisha, Nana Aisha sai ta ce: fa qultu li Hafsata, sai na ce ma Hafsa, quli lahu, ke Hafsa ki fada ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inna Aba Bakrin idza qama fi maqamika lam yusmi an-nasa min al-buka, famur Umara falyusalli lin-nas. Nana Aisha da ta fada ma manzon Allah ya sake fada, sai ta ce Aisha, Hafsa, ke ki fada ma manzon Allah mana, ki ce mishi Sayyidina Abubakar in ya tsaya wajen ba zai iya ba. Ki fada wa manzon Allah ya sa Abu Umar ya yi sallah. To bata sa to abin arziki kenan a wajen ta ko, tunda Sayyidina Abubakar yarsa ce ta ce ba zai iya ba. To yanzu aka ce Umar yayi, Nana Hafsa menene wajenta? Matsayi kenan. To bata san me Nana Aisha take nufi ba. Duk yadda aka yi rayuwa, wani ya fi ka dabara, wani ya fi ka wayo, wani ya fi ka menene da menene da menene. Famur Umara falyusalli linnas. Fa fa'alat Hafsa, she Hafsa ta je ta ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abubakar in ya tsaya ba zai iya ba fa, ka ce ka sa Umar yayi sallah. Da kyakkyawan niyya na Aisha ta faɗa, da dabara a ciki, da kyakkyawan niyya Hafsa ta faɗa, ba ta fahimci me ake nufi ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: inna kunna, lallai ku mata, yana nufi da Nana Aisha kenan, la'antunna sawahibu Yusuf, lallai ku kaman matan zamanin Annabi Yusuf kuke. Muru Ababakrin falyusalli linnas, ku ce ma Abubakar ya mutane sallah. To yanzu she na Hafsa ta fahimci me ake nufi. Faqalat, sai ta ce, faqalat Hafsa li Aisha: ma kuntu li usiba minki khaira, ba zan koma jayayya da ke ba, duk sa'an da muka ja sai ki ga bana iyawa, bana kaiwa. Don wata rana sai ta kai Sayyidina Umar ya je samu yarsa Hafsa, da aka ce sun manzo Allah ya fushi da su kaza kaza, ya je same ta ce: ke karki hada kanki da Aisha fa, ta fi ki kyau. Karki hada kanki da Aisha.
Dan ana Aisha ta yi, sai ke ma ki yi, ki daina hada kanki da Nana Aisha. Kaga ya fada mata gaskiya. To ai ta ma matan aure ce, Nana Aisha ita ma matan aure ce. To me yasa ya je samu yarsa ya ce ke karki daga ta Aisha fa ta fi ki kyau? Me yake nufi da wannan? Ashe mace tana da ƙarin kyau yana ƙara mata matsayi wajen wa? Mijinta. Kyau arziki ne, iya girki arziki ne, ilimi arziki ne, kuɗi arziki ne, komai duk abin da mace za ta yi ta samu arziki ne daga Allah. Li'anna ma'ar rizqu man bihi tufi'a, ma bihi in tufi'a, duk abin da aka yi amfani da shi sunan shi arrizq. An fahimta? To shi yasa don kuna tare ke da kishiyar ke da abokiyar zamanki, kada ki ɗauka cewa ai mu duka aure ya kawo mu, aure take yi, ni ma aure nake yi. In kun amince da mijinku, she kowa shi sha, she ku sa ido ku ga yadda rayuwa take tafiya. Ba yadda za a yi a ce mutum a duniyan nan, ba cikin aljanna ba fa, a duniyan nan yana da ƙarfin imani ko ƙarfin hali ko ƙarfin adalci da zai ce mata biyu duk daidai, yadda yake son wannan haka yake son wannan. Sa'an nan kuma an san cewa ba daidai suke ba har ga Allah. Inna Allah faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. To in al'amari ya buya, kika ga wata matsala tana faruwa, abinda zaki kalla menene hakkinki. In an danne hakkinki shine zaki magana. An fahimta? Amma in aka ba kowa hakkinsa, hakkinki ya fito. To don kin ga yana karkata wajen wata daban, kada ki ji zafi ki ce sai an nuna miki me mafari, me yasa, me yasa. Wannan tambayan za ta haifar miki da jawabi da za ta sa miki ciwon zuciya. Shedan ne ke zuwa yana zuga ki, duk ba matan aure bane, duk ba matansa bane ba, duk ba kaza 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 bane ba, ba kaza muke masa ba, dan me zai? To in kika tambaye shi yace ta fi ki kyau, abin da yasa kika ga ina karkata wajen ta ta fi ki kyau ne, sai ki yaya? Ta fi ki iya girki ne, sai ki yaya? Ta fi ki daɗin rayuwa ne, sai ki yaya? Ta fi ki kaza kaza ne, sai ki yaya? Don Allah ya rufa asiri, ki rufe ke ma. Abin da za a taba ki ce a'a shine hakkinki. To mace, matan aure ai ba su san hakkinsu ba. Abin da ta sani shine su duka matan aure ne. To in ya dukkan su biyu duk hakkinsu naira goma goma, sai ba su hakkinsu naira goma goma. Yanzu ya saura hakkinsa ne, in ya ga dama ya kara ma wannan ko ya kara ma wannan ko ya daina. Wannan ba hakkinki ba ne, hakkinsa ne. In kin ce dan me, to kin shiga cikin hakkin shi. Kin bar hakkinki, an baki hakkinki bai daga miki hankali ba. Kika shigo cikin hakkinsa, za ki tada hankalinki ya bayu zuwa mutuwan aurenki. Kin ga aurenki ya mutu ba tare da an danne miki hakkinki ba, kin shiga cikin hakkinsa kenan. Misali na biyu, shi tunda aka halicce ki tun fil azal aka yi cewa ke matarsa ce, amma ba ke kaɗai ce matarsa ba, amma ke ce ta farko, ke ce za ki zo lokaci kaza. Wata rana kuma sai kaddara ta zo zai aure, yake ce ta zo ta aure min mijina, za ta zo ta aure min mijina. Ita ma mijinta ne fa, tun da ya aure ta, ita ma mijinta ne. Tun fil azal aka zana ku duka mazanku ne, amma wata za ta zo kafin wata. To wa'annan hakkoki in ana karanta wa mata suna fahimta, to shi kenan sai kaga suna jin sanyi a ransu, su iya jin jurewa rayuwa. Rayuwa haka take. Nana Aisha kenan da Nana Hafsa. Kowa ya san Sayyidina Umar ya taba jayayya da Abubakar, ya san Abubakar na gaba da shi. To haka shi ma yake son ke ma Hafsa ki sani. Haka ya je same ta kai tsaye ce ke kar ki taka ta Aisha fa, ta fi ki kyau. Kada ki ga ta yi abu ke ce ke ma zaki, zai ja miki matsala. Akwai adalci da gaskiya sama da haka? Babu. To amma sai in an tirenin mutum, sai in an tarbiyyantar da mutum akan irin waɗannan ilimi, akan irin wannan ilimi da tarbiyya, shine sai ya fahimta. An fahimci wannan? To Nana Aisha ta so ta gwata nuna mata Nana Hafsa ne, kar ya zamana ni da manzon Allah ne muka yi magana, To ga 'yar Sayyidina Umar, to ke Hafsa ki ce ma manzon Allah Abubakar ba zai iya ba. Yanzu manzon Allah ya ce ku ce ma Abubakar yayi sallah. Manzon Allah ya ce Abubakar zai ya isa kenan ko bai fada ba? Nana Aisha ta ce ba zai iya ba, ya ce ki je zai iya sau biyu. Sai ta uku sai ta ce to Hafsa ke ki faɗa mata. An samu shaida sau nawa? Uku. Da Aisha da Nana Hafsa sun yi shaida cewa Sayyidina Abubakar yana gaba da Sayyidina Umar. Amma Nana Hafsa ita bata fahimci me ake nufi ba. To shi aka ce inna kunna la'antunna sawahibu Yusuf. Ina ma'ana wannan magana inna kunna la'antunna sawahibu Yusuf? Wai matan da mas'ala ta faru musu zamanin Annabi Yusuf, me ya faru? Sai ya ce inna kunna la'antunna sawahibu Yusuf, jam'u sahiba kenan. Wal muradu, abin da ake nufi, annahunna mislahunna fi izhari khilafi ma fil batini. Wai kaman waɗannan matan da suka je da sunan Zulaiha ɗin nan, suka je ashe abin da ke ɓoye cikin zukatansu sun je ne da su ma su ga Yusuf. Wal khitab wa in kana bi lafzil jam'i fal muradu bihi Aisha faqat. Abinda ake nufi shine Nana Aisha kadai ta yi wannan dabara. Kama anna sawahiba jam'un wal muradu Zulaiha faqat. Abinda ake nufi sawahiba Zulaiha, wace mas'alar ta faru, imra'atu aziz Misra, imra'atul aziz kenan. Wa wajhul mushabaha, menene wajhul mushabaha tsakanin wannan? Qala anna Zulaikhan istad'at an-niswatu wa azharat lahunna al-ikrama bid-diyafa, wa muraduha ziyadatun ala dhalika wa huwa an yanzurna ila husni Yusuf. Zulaikha ta kira mata ta tattara su, da kowa ya zo aka ba kowa inda zai kishin gida, ga wuka kowa yanki menene. Abinda ta bayyana shine don za ta girmama su, amma abinda ke cikin zuciyarta su zo su ga Yusuf da kyan shi, she su ga hanzarinta, she su ce a ashe tana da gaskiya, zuwa mu kenan muka yi muka gan shi, ina ga shi da suke tare yau da gobe kullum a cikin gida kuma yaronta ne, ashe tana da ƙarfin halima, ashe ta yi ƙoƙari ita bata yanke hannunta ba. Ba haka ba ne ba, su suna zuwa suna ga aka ba su kowa zana, aka ba kowa wuka, kowa ya yanke abin da zai yanke. Da suka ci gaba suna aikin da ta sa su, sai ta shirya ta ce ka wuce gaban su ka ratsa ka gani. Da ya zo ya shige ya ratsa, ya kowa ta saki baki tana kallo har ta manta cewa wuka ke hannunta. Wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. To abin da take so kenan, amma sai ta ɓoye, ta nuna musu za ta kira su ne ta girmama su. To shine abin da Nana Aisha ke so, shine Nana Hafsa ta san cewa fa kowa da gaban shi kenan. Ba haka ba ne ba? Ki sani cewa fa kowa da gaban shi, ba wai ni ne kadai tsakanin da manzo, a'a ke ma kin yi ma mahaifinki kamfen. Ba ki ba a haka bai buƙata da a ce da manzo Allah ya fada, Nana Aisha ta fada, to shi manzo Allah ce to tunda Nana Aisha ma ta ce ba zai iya ba, ga wannan ta ce ubanta zai iya, to me zai hana ai mata abin nan? A'a, manzo Allah ya nace a'a sai wane. To shaidu uku kenan da ke nuna cewa sai Abubakar. To Sayyidina Umar shi ma bai taba jayayya da Sayyidina Abubakar ba, saboda ya san kowa da matsayinsa har ga Allah. Manzannan Allah ma Allah ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah man kallama wa rafa'a ba'dahum darajatin wa atayna ila akhir al-aya. An fahimci wannan ayar da jiya take ta ƙwace mana, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haka tun daga farkon Buhari har inda muke yau, aya tana bata ko hadisi, kana fita waje kafin ka kai ofis, kafin ka kai gida ta zo. Amma in kana zaune za ka yi tunanin duniyar nan duk ba za ta zo ba. Haka Allah ya ga dama yake. Kana fita ko ta matsala ce ka faɗe ta, kana fita sai ka ga ai ga yanda matsalar take. An fahimta? Ina ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Menene nurun? Eh? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa kitabun mubin. To haka kai ma qad ja'akum minallahi nurun Wa kitabun mubin. In ba waɗannan haske guda biyu ka ɗauka kana amfani da su a cikin gidanka, tsakaninka da iyalanka da makotanka ba, ba za ka taɓa jin daɗin rayuwa ba. Kullum sai ka ga ɓacin rai. Haka siyasanmu, haka mulkinmu, haka tsarin soja, haka tsarin tattalin arziki, haka komai da komai, sai an kunna wannan haske na manzon Allah da haske na Alkur'ani, to shine za a samu zama lafiya a duniyan nan. Amma in ba haka ba, yadda kaga hayaniyar duniyan nan, wallahi ci gaba zai ta yi har rana ɗaya a zo a ce Allah ya ba da izini za a yi tashin alkiyama yau. Wanda ya halaka zai halaka, ya halaka, wanda Allah ya tsirar da shi kuma ya tsira. An fahimta? Duk dabarun da muke muna yaudarar kanmu ne. Duk dabarun da muke hayaniya muke yi. Duk malamai rabbaniyuna suna zaune ne suna roƙon Allah ya ba da cikawa lafiya da imani. Amma hayaniyar da ke duniyar nan, wallahi kowa ya san ƙarya muke ma kanmu, yaudarar kanmu muke, yaudarar kanmu muke. An fahimta? Addinin musulunci da ya ce in kana da kuɗi ya kai kaza dole ka ba da zakka, kuma dole a karɓa in baka bayar ba. In kana da miliyan 40 dole ka ba da miliyan 1 a ciki. Wannan addinin in ka bi shi ka cire zakka din da sunan zakka, khudh min amwalihim sadaqatan, ma ma'ana tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, wa ka tsarkake su. Sai ka zo kana mulki, dukiyar talakawan kake kwashewa duka kana barin su da yunwa. Yaushe kai Allah zai sama kwanciyar hankali? Ma'ana duk wanda ke zalunci yana ganin ya fi ƙarfin Allah kenan? Har abada ba zai taba yiwuwa ba ka yi zalunci ka samu kwanciyar hankali ko ka ci nasara ba. Aka ce dukiyarka da kake halak malak, albashinka kana ci kana sha, in ya ragu ya kai nisabi, dole ka cire zakka in shekara ta kewayo. Da yaushe za ka je ka kwashi dukiyar kasa, kuma dukiyar ka kwasa abin da duk wanda ya kalla abin da ake sai ce anya mutane suna cikin hankalinsu kuwa. Wannan tsari ne za ka samu kwanciyar hankali. To ka kalle su, waye ke da kwanciyar hankali a cikinsu? To sai ka yi qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Ma ma'ana nurun wa kitabun mubin? Duk mai neman mulki, kowane irin mulki ne, zai cire dukiya masu ɗimbin yawa, ido rufe, yana bayarwa, yana kashewa don ya samu mulki. Yaushe shekara ta kewayo aka ce gashi yau sarki ya cire zakkansa biliyan 10, ga gwamna ya cire zakkansa biliyan 10, ga sanata ya cire zakkansa biliyan 10, ga majalisa ya cire zakkansa biliyan 10. Don Allah ina in suna cire wannan zakka ta kuɗi, za mu talaka za su kwana cikin talauci, za su kwana cikin yunwa. To duk da wannan dukiyar da suke tarawa sun fi ka talauci wajen neman kuɗin kuma. Kai talauci kana nema abin da za ka ci ne, ko ka samu ko kar ka samu. Su me suke nema? Suna nema abin da ba zai taba yiwuwa ba ne. Mutum ya tara kuɗi, ya sanata ɗaya miliyan 30 albashin shi a wata, naira miliyan 30, ban da allowance, ban da kaza da kaza da kaza, ban da in ya taba yin gwamna akwai menene da yake karɓa fensho daga in yayi kaza kaza kaza, kowanne za ka yi lissafi kowanne wata nawa za su karɓa. Amma wa yake cikin kwanciyar hankali? Ba wanda ke cikin kwanciyar hankali. Kuma ba yadda za a yi a samu kwanciyar hankali sai an dawo wannan dukiya da ka tara shekara ta kai, sarki ya ce a ce gashi nan yau sarki ya fitar da zakka cikin biliyan 40 ga biliyan 1, gwamna ya cire zakka cikin biliyan 40 ga biliyan 1, sanata ya cire zakka cikin biliyan 40 ga biliyan 1, sanata ya cire zakka, sanatoci duk sun cire, 'yan majalisa duk sun cire. To rannan shine za ga Allah ya sa albarka a cikin dukiyar fa. Amma in ba haka ba, yadda ka tara su talaka na wahala, haka za ka ɗebo su ka zubar don ka ci zaɓe kuma ka faɗi zaɓen. Ba haka ba ne ba? Ba ran da aka taba saba wa Allah aka ci nasara, ba wanda ya taba yin zalunci ya ci nasara. Abin da ya kamata a sani kenan. Abin da ya kamata a sani kenan. An fahimta? Ma kuntu li usiba minki khaira, ba zan koma jayayya da ke ba, ba zan taba samun wani alkhairi ba game da ke in na ja da ke, in na daka ta ki kenan sai ki tsaya a matsayinki, Ni ma na tsaya a matsayina. Haka Allah ya halicci bayansa. Kar ka tausaya ma wanda aka fi, ka ce to in kana tausaya mishi Allah ya fi ka tausaya mishi. Allah madaukin sarki shi ya halicci bayansa, ya ba kowa miza, miza ya bambanta kowa, kowa da abin da yake Allah ya fifita shi, ya ɗaukaka shi da shi. Mun sha fada a cikin karatu a duniyan nan, faɗin duniya tun daga farkon duniya har ƙarshe, ba wanda zai iya buga ƙirji yadda Nana Aisha da Hafsa da zuwa za su buga ƙirji wajen miji. Mijina shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk matan duniya sai ta sa kanta kasa don mijinta bai kai manzon Allah ba. Ba ga ba ne ba. Nana Aisha za ta, in Nana Aisha kuma ta zo da Nana Fatima, Nana Fatima ta ce ubana shine manzon Allah, Nana Aisha sai ta yi me? Ba haka ba ne ba. Zainab me take cewa? Dukkan ku sauran gidajen ku aka daura auren ku, aure na sama aka daura. Wannan falala da Allah ya bata, in aka ce Allah ne falamma qada zaidu min wataran zawwajnakaha, Allah ne ya daura mata auren. Daga ina? Fadar Allah. Me aka bayar sadaki? Ya aka yi? Wani irin salati aka yi? Muna nema an baku, ya za a yi? Suwa suka yi wannan? Ya aka yi? To shi yasa ita ma ta samu abin buga ƙirji har ana da kasa babu mace da ta taba samun wannan abin. Me yasa ta samu wannan daraja? Biyayya da taima manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba wanda ya taba yi manzon Allah biyayya ya khasara. An fahimta? Wajen miji suna na Aisha, suna na Hafsa, Ummu Salama, dole na Fatima ta sa kai kasa ta rusuna ta yi biyayya, ko za ta daga kanta? Sai na Aliyu ya kai manzon Allah ne? Wajen uba kuma fa in ta daga yasa dole su Aisha su sunkuyar da kansu. Sai na Abakar ya kai manzon Allah ne? Ta wajen kuma daraja wajen ɗaura aure fa, Zainab in ta faɗa dole kowa ta sunkuyar da kanta, kowace ce ita. Wane ne waliyinta? Waye aurar da ita? Waye ba da ita? Me aka yi, me aka yi, ba wanda ya sani sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba daraja ba ce ba? Eh. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عطاء بن يزيد الليثي عن عبيد الله ابن عدي بن الخيار أنه قال يتي بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس بين ظهراني الناس، منذ الله نازوني أتأكير متاني، إذ جاءه رجل فساره، sai wani mutum ya zo ya gana da manzon Allah a ɓoye. Falam yudra ma sarrahu bihi, ba wanda ya san me suka zanta da manzon Allah, me fada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hatta jahara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai da manzon Allah ya bayyana abin da ya gudana tsakanin su. Fa idza huwa yasta'zinuhu fi qatl rajulin min almunafiqina, ashe ya zo ne yana neman izini wajen manzon Allah, manzon Allah ya bashi izini ya kashe wani mutum cikin munafukai. An fahimta? Yana neman izini. To manzon Allah ya bashi izini. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina jahara: alaysa yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah? Wannan da kace munafiki ne za ka kashe shi, baya ce da alaysa yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah? Fa qala ar-rajulu bala, eh haka ne, wala shahadata lahu, amma ba shi da shahada, munafiki ne, ba da baki ya faɗa yake faɗa, ba da zuciya ba. Fa qala, sai manzo Allah ya ce: alaysa yusalli, ba yana sallah ba? Qala bala, yana sallah, wala salata lahu, amma ba shi da sallah. Fa qala sallallahu alaihi wasallama: ulaik allazina nahani Allahu anhu. To ai wa'anda aka hana na kashe su kenan. Ai sun zo, an zo aka ce mishi suka, ya manzo Allah, baka san wannan munafiki ba ne ba? Yace la, hatta la yuqala inna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Kai ne ka san munafiki ne, ni na san munafiki, in na kashe shi ko na sa ka kashe shi, gari sai a ce me? Yahudawa sai su ce me? Mutane su ce a inna Muhammadan yaqtulu ashabahu. To da'iman dama haka yake, in mutum yin in ba kai ke kan kujeran ba. Sai na Umar so nawa yana ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: da'ani adribu unuqahu. So nawa yana fadar haka. Da Sayyidina Umar ya zama khalifa har ya bar duniya, ya sare kan wani? Eh, da matsalan ta zo hannun shi, ya sare kan wani?
Amma lokacin da manzo Allah ke kan kujerarsa, sai na Umar bai hau kujeran ba, da ya gani sai shi ya ji haushi, ya zafi, ya ce ya Rasulullah, da'ani adrib unqahu. Ga manzo Allah, a bari na sare kan shi wannan. Ya so nawa yana fadar wannan bila adadin. Amma da ya zo ya ɗare kan kujeran ya zama khalifa, har ya gama rayuwarsa, yaushe zantar da irin wannan abubuwan? Ya zantar? Abadan ba zai taba yi ba. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي: اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد. يا الله maɗaukakin sarki, kada ka sa kabari na ya zama gunki da za a zo ana bautata masa. Sa'an nan sai manzo Allah ya ci gaba da cewa ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Ai fushin Allah yayi tsanani akan waɗansu mutane da suka ɗauki kabarurkan anbiya'ihim, annabawansu, masajida. Yace Allah yayi fushi da waɗannan, shi yasa shari'a ta hana wannan aiki. To in shari'a ta hana, to menene hukunci a sallah a makabarta, makabartar musulmai? Kowa sai kowa yanzu daga yau kar malam da Allah mun je an sa manara, mun je an sa, mun ji wa'azi mai tsanani, me hukunci, menene hukuncin sallah masallacin Murtala, menene hukuncin sallah? Wannan matsaloli ai an gama da su tintini. Wayanda ke sallah masallacin Murtala su sun san ma me ake binne, su sun san ina ma na masallacin Murtala lokacin da aka yi wannan, su sun sani ma? Ba sani ba. Ya je masallaci ne ya sallah ya gama, to sai ka bar shi, Allah ya karɓa, Allah biya buƙata. Amma masallacin akwai ba kowa ma ya san da wannan ba. To menene hukuncin sallah a makabarta? Wannan baji kenan ko ya faɗa. Su ne kusoshin mazhabin Malikiya. Wa amma salatu fi maqabir al-muslimina fa ghayru manhiyin anha. Qala Malik fil Utubiyya, Imam Malik ya ce la ba'sa bihi fil maqabir allati durisat wa ghayyirat. Wai babu laifi in ai sallah masallacin da ya sallah, in aka yi sallah makabartar da take ta jima har an ciccire ko kuwa an canza. Qala Malikun wa inna ma hiya mithlu ghayriha min al-ardina. Ai wannan ya wannan wurin ya zamo kaman yadda sauran bige wurare suke. Wa hadha mabniyun ala anna al-mu'mina la yanjusu bil maut. Wannan magana na Imam Malik an gina ta ne akan cewa innal mu'mina la yanjus, mu'mini baya zamowa najasa, la hayyan wala maitan. Wa qala al-qadi Abu Muhammad min al-Malikiyya la yusalla fi al-makabir allati takunu fiha an-nabsh. Makabirin da aka je aka tuttune aka ciccire, ya ce ba za a yi sallah a ciki ba. Yace shi ma me fada, ya ce wa hadha mabniyun ala anna al-maita yanjusu bil mauti. Shi akan wajen shi in mumini ya mutu ya zamo najasa, shi yasa ya ce to wajejen sun zamo najasa kenan, ba za a yi sallah a wajen ba. To shi yasa daga yanzu duk wanda ya tambaye ka meye hukuncin sallah a masallacin Murtala, sai ka ce sallah ta yi, magana ta kare, kar ka bata ma kanka lokaci. Mecece hujja? Rashin hujja akan cewa sallah ba ta yi ba. Ba haka ba ne ba? Ko da magana da ja ne? Eh? Ba mu ba da dama ana karantawa ba fa, wanda ke da magana sai yayi. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن محمود بن الربيع الأنصاري أن عتبان بن مالك كان يؤم قومه وهو أعمى. عتبان بن مالك yana yi ma al'um mutanensa unguwansu, gari unguwansu sallah, yana musulmanci, shi kuma makaho ne. Wa annahu qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama innaha takunu dhulmatu wal mataru was sailu. Yace ya manzon Allah, akan yi duhu, akan samu ruwa, akan samu ruwa na kwarara, mana yadda zai min wahala in fitan je masallaci tunda bana gani.
Wa ana rajulun darirul basari, ya ce shi makaho ne. Fa salli ya Rasulullahi fi baiti makanan attakhidhuhu musalla. Ya manzo Allah, ka zo gidana man kai sallah, inda kai sallah ɗin nan na ɗauki wajen, na riki wajen yin sallata. Faja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya ce, aina tuhibbu an usalliya? Ya ce manzon Allah ka zo ka yi sallah a gidana. Duk inda manzon Allah ya ɗauka ya sallah shi kenan, amma sai manzon Allah ce tun da gidan shi ne, shi ya fi sanin inda ya fi son a yi sallah a wajen. Sai manzon Allah ta ina kake so? Ka kyawawan ɗabi'un manzon Allah kenan. Ina kake son na yi sallah a gidanka? Fa ashara lahu ila makanin min albaiti, sai ce wannan waje nuna wuri. Sai manzon Allah fa salla fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya tsaya wajen yayi sallah. To shikenan duk sa'an da zai sallah a gida, inda manzon Allah ya je tsaya ɗin nan, nan zai je yayi sallah, yayi tabarruki da inda manzon Allah ya tsaya. Ko irin wannan tabarruki ma haramun ne? Ya je ya tsaya inda manzon Allah ya tsaya yayi sallah, ba tabarruki kenan yake yi ba?
Tabariki ne.
Haramun ne?
Ai manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Huwa shari.
Eh?
Nan tabbas ne.
Me ya tabbas din?
Manzon Allah.
Eh, me
Albarkarsa tabbas ce.
Duka ba da dama kenan kuma. Wai ai albarkan manzon Allah tabbas ce. Saboda tabbas ce kace za a yi ko? Shi ma shehun shi albarkan shi tabbas ce a wajen shi. Sai a yaya?
Shi ya tabbatar.
To shi ya tabbatar, ya ce kai ka zo ka yi? Shi ya tabbatar kuma shi yake yin aikin shi.
Matsala.
To kaga matsala kenan. Matsala kenan. Babban abin da ya samu da'awa yanzu ko sunna, matsaloli da ke faruwa. Duk bid'o'in da ake yi baka tashi tashi hankali ba, shi Rabiul Awwal ya shigo, ita ce bid'ar da zaka yi haka? Ita ce kadai bid'ar da zaka yi haka? Ka ba da dama a samu a ce maka me?
Wahabi.
Ma na dan nefa ne. Ma'ana duk bid'o'in da ake yi farkon shekara har ƙarshen shekara, ba bid'an da ke tayar ma hankali sai in Rabi'ul Awwal ya shigo. Ana maulidi shine sai ka zare takobinka za ka yi yaki. Me ka ba mutane dama su ce maka kenan?
Baya ƙaunar annabi.
Shi kenan.
Sun fi zara takobin ne a maulautin mutum.
A'a.
A nan suke ta mai da martani.
Kai ka ce fa duk na manzon Allah ya tabbata ne. Mana ka ba duk wanda abu ya tabbata wajen shi dama shi ma ya zara takobin shi kenan. Ka manta da abin da ka faɗa, ba ka yi la'akari lokacin da za ka faɗa ba. An fahimta? Matsaloli suna bukatan tau Allah ya sauwake. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عباد بن تميم عن عمه أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم مستلقيا في المسجد واضعا إحدى رجليه على الأخرى. ويا كما الله صلى الله عليه وسلم يا كنت أكم كيسا ينا كنت أكم بايس ya ɗauki ɗaya kafafunsa masu albarka ya ɗora a kan ɗaya. Aka ce wannan ya halatta kenan, amma inda wando ɗaurarren wando mai kyau, amma ba wando aka sa ko ɗaure zani ne ka ɗaura to shi kenan ka me nake ya halatta kenan bai halatta ba. Qala wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Sa'id ibn al-Musayyib anna Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan radiyallahu anhuma kana yaf'alani dhalika. Su ma sun kasance suna yin haka. Akan haka ya halatta kenan in an yi la'akari da yadda za a yi al'aura ba ta fito ba. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن عبد الله بن مسعود قال لإنسان. عبد الله بن مسعود yana cikin manyan ƙurra, ya fada ma wani mutum, innaka fi zamanin kasirun fuqaha'uhu. Wannan magana ta farko yabo ake yi, amma in baka fahimta ba sai ka tsammanin zargi ake yi in ka bi zahirin magana. Innaka fi zamanin kasirun fuqaha'uhu qalilun qurra'uhu. Ina ma'ana haka? Kana cikin zamani Masu fikin suna da yawa, amma makaranta sun yi kaɗan. To zahirin da ka fahimta ba shi ake nufi ba. Ma'ana makarantan ba su da yawa, amma duk abin da aka karanta sai an binciki fikihun da ke ciki. Binciken fikihun shine yake da yawa, ba wai ana nuna cewa ana zargin makaranta ba ne ba. Tuhfazu fihi hududul Qur'an wa tudayya'u hurufahu. Tuhfazu fihi hududul Qur'an, wai mai kenan? Ana kiyaye iyakokin Alkur'ani, sa'an nan a tozartar da harufa ko alif lam mim ko lugatul arabiyya. Sai Imam Suyuti ya ce ai almuhafizuna ala hududihi aktharu min almuhafizina ala tawassu'i fi ma'rifati anwa'il qira'at. Ai masu kula da bincike akan haddodin da ke ciki, iyakokin da ke ciki, sun fi yawa akan masu binciken adadin qira'at. Abin da ake nufi kenan. Qalilun man yas'alu, kathirun man yu'ti. A lokacin masu roko bara kaɗan ne, masu karamci masu bayarwa suna da yawa. Yutiluna fihi salata wa yuqsiruna al-khutba, suna tsawaita sallah su takaita khutuba. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan, min mi'nnati fiqhi ar-rajuli tulu khubatu qisaru khutbatihi wa tuli salatihi. Manzo Allah ya ce yana cikin abin da ke nuna cewa mutum yana da fikihu ya yi hutuba gajeruwa, in ya so ya tsawaita sallah. Amma ka tsawaita hutuba, ka yi hutuba, ka yi hutuba har masu ji sun manta farkon maganan, kafin ka kai ƙarshe sun manta da farkon. Sa'an nan kuma ka zo shi kai sallah gajeruwa, kai ma ka gaji. Suka ce akasin abin da manzon Allah ya faɗa kenan, a takaita hutuba. Sa'an nan za ka yi sallah kai kaɗai, ka tsawaita yadda kake so, amma za ka yi limanci, idza salla ahadukum bin nasi falyukhaffif fa inna fihim ad-da'ifa wal marida wa dhal haja, wa idza salla ahadukum li nafsihi falyutawwil ma sha'a. Yubadduna a'malahum qabla ahwa'ihim. Yubadduna ay yuqaddimuna, yufaddiluna a'malahum qabla ahwa'ihim, ma'ana suna gabatar da ayyukansu na alkhairi sama da son zuciyarsu. Wasa ya wannan yabo ne ko zargi ne? Yabo ne. Wasa ya ti alan nasu zamanun, to wace wani zamani kuma zai zo, qalilun fuqaha'uhu kathirun qurra'uhu. Masu karatun sun yawa, amma masu fahimtar addinin ba su da yawa, kaɗan ne kaɗan, sai dai yawan karatun. Ko ina malamai ne, cikin rediyo malamai ne, cikin talabijin malamai ne, ko wani masallaci malamai ne, ko menene da menene, amma ba waɗanda suka fahimci addinin ba su da yawa. Amma surutu da magana da menene da menene kowa ya iya. Ba haka ba ne ba? Kowace shekara jami'o'in Najeriya malamai mutane nawa suke cirewa? Bila adadin. Malamai waɗanda suke da ilimi a ciki guda nawa ne? Kalilun. To abin da ake nufi kenan, an fahimta? Yuhfazu fihi huruful Qur'an wa tudayya hududuhu. An fi damuwa da sanin dangogi kala-kala na qira'at. Wannan ya haddace qira'a kaza, wannan amma zai iya karatu, zai haddace, zai karatu kamar menene, amma baya fahimtar abin da Alqur'anin ayoyin ke faɗa. Kathirun man yas'alu, qalilun man yu'ti. Masu nema, masu bara, masu roko na da yawa, sa'an nan kuma masu bayarwa marowata ne, masu bayarwa kaɗan ne ƙwarai da gaske. Yutiluna fihi al-khutba wa yuqassiruna wa yuqsiruna wa yaqsuruna as-salata, suna tsawaita khutuba su tsakaita sallah. Yubadduna fihi ahwa'ahum qabla a'malihim, suna fifita, suna gabatar da son zuciyarsu kan ayyukansu. An fahimta? Wannan zuciya manzo Allah ce ma ra'aitu hawa ma ilahan muttaba'an misl al-hawa, afara'aita man ittakhadha ilahahu. Wannan zuciya, son zuciya da kake gani, in baka yi hankali ba sai ya kai ka ya baro ko. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال بلغني أن أول ما ينظر فيه من عمل العبد الصلاة. Yace farko ranar tashin alkiyama, bayan aqida, bayan tauhidi, farkon ayyukan da mutum ke yi, farkon abin da za a bincika sallah. In sallah ta cika ta yi kyau, to sauran ayyukan ma, in sallah aka same ta da tangarda, to an san sauran ayyukan ma duk haka suke. Fa in qubilat minhu nuzira fi ma baqiya min amalihi. In sallar ta samu karbuwa, To ta ba da dama kenan za a binciki azumi, zakka, hajji, bin iyaye, managarta, menene da menene baki ɗaya. Wa in lam tuqbal minhu lam yunzar fi shay'in min amalihi. In sallar ka bata samu shiga ba, babu wani abu da za a bincika, wannan ayyukan su ma ba za su samu shiga ba. Shi yasa sai ka kiyaye sallar ka. In ka tashi yin sallah, ka rinka jin cewa daga wannan sallar sai lahira. Yanzu mutum a ce ya sani tabbas 100% daga wannan sallar ta la'asar sai lahira, ya za a yi sallar? Eh? Za a yi ta a gaggawa? Za a yi kabbara ga ganka kasuwa? قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت، نانا عائشة الله كرمت داتتي، كان أحب العمل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يدوم عليه صاحبه. Tace aikin da manzon Allah ya fi so shine aikin da mutum zai dawwama yana yi. In za ka iya dawwama kan raka'a biyu, to manzon Allah ya fi son wannan da ka ɗebo guda 10 ko 20 ka zo ka kasa. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه عن عامر بن سعد بن أبي وقاص عن أبيه أنه قال: كان رجلان أخوان، وأنس متاني قدا بيو أن uwan juna ne. فهلك أحدهما قبل صاحبه ب40 ليلة، sai ɗayansu ya mutu tsakanin shi da ɗayan biyun akwai kwana 40 ko da rai 40. فذكرت فضيلة الأول منهما عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sai aka ce ai wancan da ya fara mutuwa ɗin nan ai mutumin kirki ne, ai ba shi da dama, ai yana kaza kaza, ai yana kaza kaza kaza. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, alam yakun al-akharu musliman? Shi dan wan na biyun da bai mutu ba ba musulmi ba ne ba? Qalu bala ya rasulullah, suka ce musulmi ne. Wa kana la ba'sa bihi, ya ce ba shi da laifi, ba laifi. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ilmantar da su wani ilimi, ya ce wa ma yudrikum ma balagat bihi salatuhu. Wannan ya mutu, wannan ya tsaya bayan kwana 40 yana sallah kullun su biyar alal aqal. Wannan salloli da ibadan da yake yi ba za su ba shi darajar da zai kai wancan ko ya fi shi ba ma? Wannan ya riga ya mutu, zuwa kwana 40 ɗin nan ba shi da daman da zai sallah, balle ya samu lada. Wannan Allah ya ba shi tsokaci ya samu kwana 40 yana sallah kullum sau biyar, wannan ba lada ba ne, ba daraja ba ne, ba ibada ba ce, ba za ta sa ya samu ɗaukaka kamar wancan ko ya fi shi ba ma. Inna ma mathalu salati ka mathalu narin ghamrin azbin. Manzo Allah ce kun ga sallah yadda take kaman korama ce ba ƙofar gidanka, ruwan daɗi, kullun za ka shiga ruwa ka yi wanka sau biyar, da safe ka shiga ka yi wanka, da azahar ka shiga ka yi wanka, da la'asar ka shiga ka yi wanka, magruba ka yi wanka, isha ka yi wanka. Manzo Allah ce yaushe datti zai zauna a jikinka? Bi babi ahadikum yaqtahimu fihi kulla yawmin khamsa marratin fama tarawna zalika yubqi min daranihi. Kullun zai shiga cikin wannan ruwa ya wanka sau biyar, yaushe za a samu kuma datti a jikinsa? Fa innakum la tadruna ma balagat bihi salatuhu. Ai ba ku san abin da wannan sallolin da ya kwana 40 din na darajar da ya samu ba wajen Allah. Ku daina shishigi, ku daina fadar abin da ba ku sani ba. Qala wa haddathani an Malik annahu balagahu anna Ata ibn Yasar kana idza marra alaihi ba'd man yabi'u fil masjid. Ata ibn Yasar in wani ya zo yana shige wa wani ya zo zai wuce, wa irin waɗanda ke talla a cikin masallaci suna tashi suna bara suna menene da menene. Da'ahu fasa'alahu ma ma'ak, ya ce kai ya kana ya zo me ke tare da kai, wa ma turidu, me kake so? Fa in akhbarahu annahu yuridu an yabi'ahu, ya ce na kawo ne na sayar. Qala alayka bi suqid dunya wa inna ma hadha suqul akhirah. Yace ka ɗauki kayanka ka je kasuwan duniya can, nan kasuwar lahira ce, nan ibada ake ba an zo kasuwa ba. Qala wa haddathani an Malik annahu balagahu anna Umar Ibn al-Khattab bana rahbatan fi nahiyati al-masjid. Yace Sayyidina Umar ya gina wata farfajiya gefen masallaci, tusamma al-Butaiha, sunan wajen al-Butaiha.
Wa qala, sai ce man kana yuridu an yalghata aw yunshida shi'ran aw yarfa sautahu falyakhruj ila hadhihi ar-rahaba. Yace duk wanda zai zo ya kasuwanci ko yayi waƙa wake wake ko yayi maganganun da ba shi da amfani, ya je can wajen inda aka gina aka ce ya je yayi, amma kada yayi a cikin masallaci. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.